Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna, babi na 36. Abban Sadiq, barka da wannan lokaci. Ya mai jiki? Kallonsa Abba yayi don bai san da zuwansa ba sai yanzu. Don kuwa da yayi sallama bai ɗauki muryar ba. Jiki alhamdulillah. Allah ya ƙara afuwa. Abba ya faɗa yana mai mai da dubansa kan Arke. Ya tambaye shi ya mai jiki. Shi ma dai kamar Abba. Ya amsa masa da alhamdulillah. Bayan ya gaida shi, amma me silar faɗawarta ne? Ya Sadiq ya yi ƙarfin halin faɗin abin da ke ta ci mana tuwo a ƙwarya kenan. Ajiyar zuciya Arke sauke kana ya ɗan furzar da iska daga bakinsa sannan ya ce, bana ce ga dalili ba, amma a iya sani na ai raba ta da fitina, bare kuma fitinar da zai sa ta shiga cikin ruwa bayan tana da tabbacin bata iya ba. Yadda na fi tunani dai wani abin ne kai ta wajen, maybe tsautsayi ya sa ta je wajen kuma ta faɗa. Arke ya yi maganar a sanyaye. To Allah ya tashi kafaɗinta. Amin. Sai wajen magariba sannan Abba da ya Sadiq suka bar bakin ɗakin da Aira ke ciki zuwa masallaci. San Abba bai nuna akwai wani abu da ya taɓa faruwa tsakaninsu ba, don tun da ya riga ya ce ya yafe komai, shikenan a wajensa komai ɗin ya wuce. Sai dai shi Abban da har lokacin ya kasa sakin jiki, sai bayan isha sannan suka fara shirye-shiryen tafiya. Bayan sun je sun sake duba jikin Aira da har zuwa lokacin bata farfaɗo ba. Kallon Abba da ke shirin wuce motar sai ya ce, amma da kun shigo na kai ku gida ko? Abba ya faɗa yana kallon sa. Girgiza kai Abba ya kana ya murmushi ya ce, a'a, za mu ƙarasa titi mu samu abin hawa. Amma da ka bari na sauke kuɗin. Hanyar ta buɗe kamar za mu ɓata lokaci idan aka yi hakan. Shi yasa gwara mu hau ta haya. Sai da safe kenan, Abba ya ƙarasa magana cikin sigar tambaya. To Allah ya kai mu. Idar da sallar Umma kenan ta miƙe daga kan daddumar da take. Ta ƙarasa gaban gadon, sai dai ta tsaya tana kallon ɗiyar tata da har lokacin bata farka ba. Daidai lokacin Arke ya turo ƙofar ɗakin, sai dai saɓanin yanzu farar riga ce a jikinsa irin ta likitoci wadda ta matuƙar yi wa ƙirar jikinsa kyau. Da sallama ya shigo cikin ɗakin, idanuwansa akan gadon, ba don yana da tabbaci ba, amma zai ya shigo ya ga idanuwan Aira biyu. Ko da zai samu su yi farin ciki sosai shi da ita akan abin da Allah ya azurta shi da shi. Amsa sallamar Umma ta yi, barka da wannan lokacin Umma, barka dai, ya aikin? Alhamdulillah. Rauni ne sosai ya bayyana akan fuskar Umma, sai ta shiga jinjina kai lokacin da yake ƙarshen maganar da ya ce za ta farka insha Allah. Bari na shiga masallaci Umma. To Allah ya tsare. Amin ya amsa hakan yana ficewa daga ɗakin. Komawa kan daddumar Umma ta sake yi ta ci gaba da addu'o'i tana nema wa ɗiyarta sauƙi daga wajen mai duka. Wayar sai ya ɗauko daga cikin aljihunsa ya danno namban Munira ya kira, kana ya kara a kunnensa yana ci gaba da tafiya a natse. Daga ɓangaren Munira kuwa, ko da ta ga kiran Arke na shigowa wayarta a daidai wannan lokacin, sai da hantar cikinta ta kaɗa. Cikin lokaci ƙanƙani zuciyarta ta raya mata kada ta ɗaga wayar, sai kuma can ta sake raya mata idan kuma ta ƙi ɗagawa ba abin da take tunani ne ya faru ba kenan, ta ci gaba da zama cikin zulumi. Hakan da ta saka a ranta ne ya sanya ta saurin kai hannunta ta ɗaga wayar sanda take dab da tsinkewa. Hello Munira, jin ta yi ya ambaci sunanta ya tabbatar mata ba abin da take tunani ba ne, wataƙila Aira ta mutu shine ya kira ya sanar da ita. Hakan ne ya sanya ta aro jarumta ta furta, na'am baby, kina lafiya? Ya tambaya. Hakan ta ji ya tambaya ne sake kore mata duk wani zulumi. Lafiya ƙalau. Kaga tun ɗazu na gama shiryawa in je in duba yayar tawa. Sai dai dole na haƙura saboda ban san wani asibiti ba ne. Ayya sorry, kin kyauta. Allah ya ba da ladan niyya, amma zuwa yau ba zai yiwu ba sai dai ko zuwa gobe. Allah ya kai mu sai ki duba ta. Ya jikin nata? Ina fatan ta farfaɗo ko? Ta tambaya ƙirjinta na bugawa. Tukunna dai muna saka rai insha Allah. To Allah ya tashi kafaɗinta. Amma ba zan samu damar dawowa gida ba. A nan zan kwana. Ki yi addu'a sosai kafin ki kwanta. Zuwa goben Allah ya kai mu ko da safe ne sai ki taho nan ɗin. Muna asibiti na ne. To Allah ya kai mu. Ta yi sauran faɗa. Yau kam ta shiga uku ta lalace. Anya kuwa ba za ta yi wani yunƙuri akan wannan al'amarin ba. Ta ɗauka ta kashe maciji ne gaba ɗayansa. Ashe bata sani ba. Ta kashe shi ne amma bata sare kansa ba. Ya zama dole ta samarwa kanta mafita. Ta tsara hakan a ranta.
Washe gari da safe Umma na zaune kan kujerar ɗakin kamar ko da yaushe. Ta yi shiru tana kallon Aira da yanzu an samu ci gaba, don kuwa takan ɗan numfashi ba tare da taimakon komai ba. Turo ƙofar da aka yi ne ya sanya ta ɗaga kai ta kalli mai shigowa. Ummi ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Amsawa ta yi kana ta miƙe da murmushi kan fuskar ta ce, "Sannu da zuwa. Yauwa, sannun ku dai. An tashi lafiya? Ya mai jikin?" "Alhamdulillah. Allah ya ƙara lafiya, amin. Amma Umman Sadiq, in akwai abin da za ki yi a gida, ina ganin tun da gani na zo ki je ko?" Kallon ta Umma ta yi sannan ta ɗauke kai ta ce bayan ta yi murmushi, "To kada kuma a ɗora muku nauyi." Umma ta faɗa har ranta ta ji daɗi, don ko babu komai za ta so tsakanin Aira da surukarta akwai mutunci da sabo. A haba haba, idan kika faɗa haka ai sai na ga kamar kina nufin ni ba ɗiya bace. Ni ba ɗiyata bace. To Allah ya ba da lada, bari na je na dawo zuwa anjima. Amin, Umma ta amsa da hakan. Umma bata ƙara mintuna da yawa ba ta bar asibitin zuwa gida. Sosai ta ji daɗin abin da Umman ta yi, don haka ko da ta shiga gida ta samu Abba ya gama shirya zai wuce asibiti. Take faɗa masa abin da ya faru, shi ma murmushi yayi kana ya ce, "Yanzu wani abin zaki kenan? Ki koma ki koma?" Jinjina kai Umma ta kana ta ce, "Eh, zuwa anjima kenan ba." A haba Ruƙayya, kada ki nuna son ɗiyarki a fili mana, tunda har ita surukar taki da kanta ta miki magana akan kwanan da za ta yi, ina ganin ki bar ta yau ɗaya ta kwana a can ɗin, idan ya so gobe ko da asuba kika ga damar tafiya sai ki tafi. Ya ƙare maganar yana murmushi, dan shi ma ya faɗa ne kawai, amma ba za ta tafi da asuba ɗin ba. Sauke ajiyar zuciya Umma ta yi, dan ita sam a halin da Aira ke ciki ba ta so ta yi nisa da ita ko kaɗan, amma tunda Abban ya saka baki shikenan sai ta yi hakan. To Allah ya kai mu gobe, amin amin. To Allah ya kai mu gobe, amin amin. Tun kafin Umma ta ce komai ya Sadiq ya shigo cikin gidan, dan bai daɗe da fita ba, wani abokinsa ya zo wajensa. Abba, Abban Raj ne a ƙofar gida, wai wajen ka ya zo. Kallon Umma Abba ya sannan ya mai da kan ya Sadiq. Kabiru kuma, ikon Allah, ya faɗa don ya yi mamakin abin da ya kawo shi yau ɗin bayan jiya suka rabu a hospital. Yi masa iso cikin tsoro. Mu ƙarasa. Abba ya faɗa yana so matafiya. Ganin haka ya sa shi ma ya Sadiq ɗin ya je ya sanar da Abban ya shigo, ya koma wajen abokinsa suka ci gaba da magana. Da sallama Abba ya shigo soron, hannunsa ɗauke da wata baƙar jaka da kuma wani envelope. Barka da wannan lokaci yallaɓai. Dariya Abba ya jin sunan da Abba ya kira shi, ya girgiza kai yana faɗin, a aka bari mana. Kai kuwa? Shi ma girgiza kan Abba ya ce, a'a fa Abban Sadiq, ba zan daina faɗa ba. Yawwa to kai ko kai fa? Murmushi Abba ya yi a ransa yana daɗa mamakin hali irin na Abba. Idan baka san abin da ya faru a baya ba, yanzu ba za ka taɓa cewa ya faru ba idan ka ga yanda suke. Gyara zama Abba ya yi akan kujerar yana sauke ajiyar zuciya, sannan ya soma magana a hankali. Wato dama zuwa na yi na kawo maka waɗannan ba don komai ba, ba don zan iya biyan ka abin da na maka ba. A'a, wannan ɗin ba kuɗina ba ne, kuɗinka ne nan ɗin a cikin jaka. Wallahi babu ko sisi na a ciki. Abbu ya gama maganar yana ɗauko jakar ya matsar da ita gaban Abba. Kallon jakar Abba ya sannan ya maida dubansa kan Abbu ya ce, "Ina takarduna suke?" Cikin jin daɗin tambayar Abban ya ce yana miƙa masa envelope ɗin. Ga su. Hannu Abba ya saka ya karɓa sannan ya soma magana. Takarduna kawai nake buƙata, amma kuɗi bana buƙatar su, ba kuma wai dan ban yafe maka ba ne. A'a, tunda na ce na yafe maka to ina nufin hakan, na yafe maka duniya wa lahira. Saboda haka ka ɗauki kuɗinka ka tafi da su, ka ci gaba da juyawa. Ni ma Allah zai kawo min wata hanyar da zan samu wasu. Girgiza kai Abba ya cikin rashin jin daɗi ya ce, "Amma idan ka yi haka sai na ga kamar baka yafe min, ni na yafe maka. To wata alfarma zan nema a wajenka, don Allah kada ka ce min a'a, don Allah." Sai da Abba ya jinjina kai kafin ya ce, "To ina ji, so nake ka bani Sadiq na tafi da shi da wannan kuɗin, ba da wani ba, zan ɗora shi akan kasuwanci, ya juya shi ya riƙe samun ya juya su ya riƙa samun riba, don Allah kada ka ce min a'a." Sauke ajiyar zuciya Abba ya sannan ya ce bayan ya yi murmushi, "Shikenan, Allah ya taimaka." Ya faɗa don wannan ɗin ya amince da shi sosai. Abba ya ji daɗin haka, ya kuwa dinga godiya kamar shi aka yi wa abin alkhairi. A zaune take akan kujerar ɗakin, idanuwanta akan Aira da ke kula da ita tamkar wadda za a sace. Haka kawai take kallon ta a matsayin amana. Da haka tunda ta tashi da safe, bayan ta gama abin da za ta yi, ta dawo ta zauna tana a gaban gadon nata. Cikin zuciyarta kuma tana addu'a.
Sake buɗe idanuwanta Ummi ta yi tana kallon Aira da tun da saka tana ɗan motsa hannunta. Sai ta miƙe da sauri tana kallon inda Airan take motsa su sosai kamar za ta buɗe. Bata san wani murmushi ya subuce mata ba, tsabar farin ciki. Sai ta kasa ko da yunƙurin fita ne. Ta kira Arke da fitarsa kenan daga cikin ɗakin, ta sake matsawa dab da Aira da dogayen eyelashes ɗinta ke ci gaba da motsawa kamar mai jiran buɗe su. Wajen sakanni 5 ta ɗauka kafin a hankali ta buɗe idanuwanta gaba ɗaya. Aira, Ummi ta faɗa har lokacin fuskar ta ɗauke da maɗaukakin murmushi. Ganin bata amsa ba kuma bata buɗe idanuwanta ba, yasa Ummi kai hannunta zuwa kan fuskar Aira. Sai a lokacin ta buɗe idanuwanta da sauri tana bin ɗakin da take ciki da kallo. Bata taɓa tunanin za ta buɗe idanu ta ganta a waje a makamancin wannan ba. Hakan ne yasa ta kallon Ummi da ke kusa da ita, ta ɗan zuba mata idanuwanta da suka faɗa suka jeme. Tana shirin janye idanuwanta, wani tari ya sarƙe ta, sai ta shiga yin sa babu ƙaƙƙautawa. Ƙoƙarin tashi ta soma yi ne, haka har lokacin tarin bai tsaya ba. Ya sanya Ummi saurin riƙo ta tana faɗin subhanallah sannu. Ta yi magana tana riƙo ta, ta zaunar da ita. Ajiyar zuciya Ummi ta sauke daidai lokacin da Arki ya shigo ya ƙarasa gurin Aira. Riƙo ta yi sosai daidai lokacin da tarin ya ɗan lafa. Kawai sai ya ja ta cikin jikinsa ya rungume tsam, lokaci ɗaya kuma yana amfani da hannunsa wajen shafa bayanta. Da alama ya manta wacece a ɗakin, da haka sumsum Ummi ta fice daga ɗakin. Kada a yi abin kunya. Wajen minti 1 suka ɗauka a hakan, sai da ya ji ta daina sauke ajiyar zuciya. Numfashinta ya dawo daidai, sannan ya sauke ajiyar zuciya, ya ɗago ta yana kallon fuskarta da ta yi mugun fayo, kamar wadda ta shekara ba ta da lafiya. Ita ma kallonsa take. Aira, ya ambata yana kafe ta da idanuwansa. Haka kawai ya ɗan ji faɗuwar gaba ta ziyarce shi, amma ya maze kawai da Selo ta wuce da ita. Ita ma da take jin jikinta gaba ɗaya babu daɗi, za ta zo ta ji ta cikin ruwan zafi. Bayan ya fito da ita, da kansa ya ɗaga ta ya ɗora ta kan gadon, sannan ya kalle ta tsayin saƙon 10 bai ce komai ba, sai kuma ya buɗe baki a hankali ya ce, "Baby, kina lafiya?" Limshe idanu ta yi, yanzu kam tabbas ta tabbatar ba mafarki take ba. Na'am, wata katuwar ajiyar zuciya da sautinta da ya fito fili sauƙi yana limshe idanuwansa. Duk wata fargaba da yake ji ta tafi. Sabon farin ciki ya zo ya ziyarce shi, bai san sanda wani murmushi ya subuce masa ba. Alhamdulillah. Babu abin da ke miki ciwo? Eh, kin tabbatar babu abin da ke miki ciwo? Eh, sai kunne na kawai da ya min wani iri. Babu damuwa insha Allah, shi ma zai daina. Fitowarsa daga ɗakin suka haɗu da Umma da zuwanta kenan. Cikin farin ciki ya kalle ta ya rusuna sannan ya gaishe ta. Ta amsa cike da zumuɗin jin abin da zai fito daga bakinsa. Dan daga yanayinsa kaɗai ta san lallai akwai ci gaba. Sai ko ya ce, Umma, cikin yardar Ubangiji ta farka. Sassanyar ajiyar zuciya Umma ta sauke kafin a fili ta ce, Alhamdulillah ya Allah. Umma ƙarasawa ta yi tana kallon Aira da ita ma ita take kalla, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ita ma, Umma, Aira ta faɗa. Na'am Aira, ya jikin naki? Umma ta tambaya har lokacin farin cikin da take ji ya buya akan fuskarta. Eh Umma, sannu da zuwa Umman Sadiq. Umma ta faɗa tana kallon Umma. Murmushi Umma ta yi don sai a lokacin ta suna ko gaisawa ba su yi ba. Hakan ne ya sanya ta faɗin, ayya sannu sannu ka dai, kun tashi lafiya? Ya kwanan jiyan? Allah ya ba da lada. Kai ba dai zaki daina ba, Ummi ta faɗa tana mai da dubanta kan Aira ta ce, maza ki ci. Hannu Aira ta kai ta ɗauki filet ɗin da Umman ta mata kwarjini sosai, don ba haka ba ba za ta ci ba. Sanye cikin riga da siket na atamfa ta fito da wani mayafi madaidaici zuwa compound ɗin gidan. Sai ta isa parking space sannan ta dakata ta ajiye key ɗin hannunta a saman motar sannan ta danno lambar sa ta kira. Hello, ta faɗa tana sauraron muryarsa ko za ta ji ta canja daga yanayin da ta ji ta ɗazu. Sai dai ga mamakinta, maimakon ta ji muryarsa cikin ƙunci sai ta ji annurin da har cikin muryarsa sai da ya bayyana sanda yake faɗin salamu alaiki. Cikin rashin sani da siftar baki ta furta ta farka ne? Sam bata san abin da ta faɗa ba.
Ƙwarai kuwa, alhamdulillah. Cikin sakanin da ba su wuce 2 ba, ƙafarta ta soma karkarwa. Kin fito ne? Sai da ta rintse idanuwanta tana jin yadda cikinta ya hargitse lokaci ɗaya. Eh, ba dan tana da tabbacin ya ji ba. Sai dai kuma ya ji ta don yana jin abin da ta faɗa ɗin ya katse wayar. Da gudu ta kwasa zuwa cikin gidan, kai tsaye ta wuce toilet saboda yadda cikinta ya hautsine. Lokaci guda ta kai minti 2 akan shugaba sannan ta fito. Zuwa lokacin ta gama haɗa gumi ta ko'ina. Na shiga tiri na lalace. Ta kai wajen minti 5 a hakan, sai kuma can ta miƙe ta soma dube-dube cikin ɗakin, sai kuma daga baya ta fito da sauri ta faɗa cikin motar ta tashe ta fice daga cikin gidan ba tare da tunanin komai ba, kawai ta ɗauki hanyar Zaria. A nitse ya tura ƙofar ɗakin kamar ko da yaushe, idanuwansa a kanta, sai ta juya da sauri saboda yadda ta ji a jikin ta shi ɗin ne. Sai kuwa aka yi sa'a shi ɗin nan. Wai ina Munira ne? Ummi ta faɗa. Ɗan shiru ya na ‘yan wasu sakanni. Sai a lokacin ma ya tuna tun ɗazu da suka yi waya da Munira akan ta taho, amma kuma har yanzu bata ƙaraso ba. Sai fiddo da wayarsa sannan ya ce, tana kan hanya, don mun daɗe da yin waya ta ce ta taho. To Allah ya kawo ta lafiya. Ummi ta faɗa yayin da shi kuma ya danna kiran lambar ta a karon farko da ta shiga, sai dai lokacin Munira na direbin ne, tana kan hanyar ta zuwa Zaria. Ƙirjinta wani irin bugawa da ƙarfin gaske. Kawai sai ta janyo wayar ta kashe ta gaba ɗaya tana ci gaba da driving. Hawaye na ci gaba da kwarara akan fuskarta. Maybe tana hanyar ne, hakan ya sa shi ɗaga ido ya kalli Aira. Kallonsa take ido cikin ido kamar mai son gano wani abu. Tabbas idan dai har ta faɗa to Munira ce ta jefa ta da saninta. Ta ɓangaren ta kuwa sai a lokacin ta shiga bitar abin da ya faru a ranar. Tabbas idan har ruwan ta faɗa to Munira ce ta jefa ta da saninta. Ko kuma ma ta ce Munira ce ta tura ta. Sannan yanzu ta ji ya ambaci sunan Marina ta taho asibiti. Kenan me ta zo ta yi mata? Zuwa za ta yi ta ƙarasa ta ko menene? Ta ma tsare mata, me ta tsare mata a rayuwa? Me ta tsare mata da za ta so ganin ta hallaka ta? Salamar da aka yi ce ta ja hankalin duk wanda ke cikin ɗakin. Abba, Abu da ya Sadiq suka shigo cikin ɗakin. Take idanunta suka sauka akan ya Sadiq da ke ƙarasowa cikin ɗakin. Ji ta yi kamar an ƙara zuciyarta rauni, hakan ya sa ta fashe da kuka kawai tana sake lalubowa cikin ƙwaƙwalwarta ko akwai dalili ko kuma abin da ta yi wa Munira da zai saka ta so hallaka ta. Kusan gaba ɗaya ɗakin suka yi kanta cike da mamakin abin da ya sanya ta kukan lokaci ƙanƙani, musamman ma Arki da babu daɗewa suka yi musayar murmushi, yanzu kuma tana kuka. Me ya faru? Daga jajayen idanuwanta sai ta kalle su duka. Tabbas nan ɗin tabbas masu ƙaunarta ne. Ta san kowanne cikin zuciyarsa yana buƙatar sanin abin da ya kai ta bakin swimming. Sai dai yanayin da take ciki ya hana kowannen su tambaya. Da haka tana ganin mafita ɗaya ce, ita ce ta faɗa musu abin da ya faru. Hakan ne ya sanya ta soma sauke ajiyar zuciya, zuciyarta a raunane tana kuma yi mata zafi. Cikin raunananniyar murya ta ce, Munira. Da mamaki duk suke kallonta, kowa na buƙatar ƙarin bayani, amma jin ta yi shiru ya sanya ya Sadiq matsawa kusa da ita a hankali. Kin ga ki nutsi ki faɗa mana me ya faru, wace ce Munira kuma? Umma da Abba har ma da ya Sadiq kansu ya kulle sosai don su san ba su san wace ce Munira ba. Yayin da Abu, Ummi da Arki suka kasa furta komai, kawai kallon Aira suke yi don jin abin da zai fito daga bakinta. Sai da ta sake ɗaukar wajen second 10 sannan ta ce Munira ce. Ta dan sake dakatawa tana rintse idanuwanta tana kuma sake tuno abin da ya faru. Munira ce ta jefa ni cikin ruwa. Shiru ne ya wanzu cikin ɗakin na tsawon sakanni, kowanne yana maimaita abin da ta faɗa cikin zuciyarsa. Ta ɓangaren Arke ko ji yayi kansa ya kulle gaba ɗaya, man kansa ya tsiyaye, gaba ɗaya ya ma rasa abin da ya kamata ya yi. Shin da gaske abin da ke fitowa daga bakin Aira gaskiya ne? A zahiri ne take faɗar hakan ko kuwa dai wace Munira take nufi? Munira dai Munira da ya sani ko kuwa dai akwai wata daban ne? Tambayar da Abba ya ita ce ta dawo da shi cikin hayyacinsa. Duk da ya dawo ɗin ne kawai don tabbatar da abin da kunnuwansa suka ji, ba don ya fita daga tsoro da kuma mamakin yadda Aira ke faɗin wata halitta ce ta jefa ta cikin ruwa ba. Wace Munira kike nufi? Abokiyar zamana. Cikin lokaci ƙanƙani ya ji jikinsa ya yi wani mugun sanyi, ya rintse idanuwansa. Ta ɓangaren Umma, ya Sadiq har ma da Abu babu wanda ya iya cewa komai.
Sai Abba ya ƙarfin halin faɗin "Ya ilahi." Daga nan shi ma bai sake cewa komai ba saboda tsananin mamakin abin da Munira ta aikata. Har wajen minti 1 buɗe idanuwansa da suke masa wani zafi a fili yana fidda numfashinsa da ke fita a zafafe, sai can kuma ya buɗe idanuwansa still dai akan Aira da yanzu kanta ke ɗore akan kafaɗar Umma. Bai taɓa tunani bai kuma bai taɓa kawowa cewar Munira za ta iya aikata haka ba. So ta yi ta kashe Aira ko kuwa? So ta yi ta mutu shikenan a shafe babinta daga ita har abin cikinta, ita kuma ta zo ta buɗe sabon rayuwarta. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.